Na sannan a fara karatu. To shirya mamaciyar ne ya ɗan ɗauki lokaci. To muna ba da haƙuri na wannan ɗan makara ɗin. Duk da haka yanzu idan an kammala tajhizin ta za mu je mu yi sallah ɗin insha Allah. Za mu taƙaita karatun. Allah Ubangiji ya jikanta da rahma, ya sa aljanna makomarta. Idan suka ji abin da aka saukar akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai kaga idanunsu suna kwararar da hawaye, suna kwarara da hawaye saboda abin da suka sani na gaskiya. Suna cewa, ya Allah, mun yi imani, ka rubuta mu tare da wanda suka shaida. A wannan ayar malamai wasu suka ce ta sauka ne akan irin su Najashi. Mun san Najashi dai, a Ashamatu ibn Abjar, wanda yake sarkin Ethiopia. Kalmar Najashi ta shahara da shi ne, amma aka ce Najashi kawai abin da ake nufi sarki, sarki. Amma kamar dai yanda muka sani, kamar Fir'auna, kaga shi ma kawai sarki yake nufi, ba sunan wani mutum bane. Kaman Kisra, kaman Kaisar, kaman haka dai a kabilunsu mabambanta. Mutanen Annubiyun su ce masarkinsu Fir'auna, Al-Ethiopiyun su ce masarkinsu Najashi, mutanen Faris su ce masarkinsu Kisra, mutanen Rum su ce masarkinsu Kaisar. Haka wato dai na nufin sarki, amma ainihin sunan shi an dai saɓani, amma mafi yawa sun tafi akan sunan shi Asham au Ashamatu ibnu Abjar. Mun san shi, mun san abubuwan da ya yi dai a tarihin musulunci na ɗaukaka addinin musulunci da hidima ga wanda suka yi hijira na farko a tarihin musulunci. Idan suka ji abin da Allah subhanahu wataala ya saukar akan manzon Allah, mun san kissan yadda Sayyidina Jafar ya karanta mashi wasu surori na Alƙur'ani, a ciki har da suratu Maryam, wanda da aka karanta mashi wasu ayoyi daga suratu Maryam ya yi rantsuwa ya ce wannan da wanda abin da aka saukar ma Annabi Isa babu bambanci a cikinsu. To shine idan suka ji abin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ga idanunsu suna kwararar da hawaye. A nan kwararar da hawaye yana nufin cewa hawayen yana fitowa da gaske, domin shi hawaye baya kwarara galiban da munafunci. In ka ga hawaye ya zubo da yawa da kanshi yana zuba baya tsayawa, to kukan gaskiya ne. Amma akwai kuka na ƙarya, shine ido zai ɗan iya cika da ƙwalla, za a iya ƙirƙiran shi, ido ɗan hawaye zai ɗan iya gangara kaɗan, amma ya cika ya riƙa kwarara da kanshi ba tsayawa, to wannan galiban baya faruwa sai ga wanda yake kukan gaskiya. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya faɗa mana kaman suna kuka na gaskiya, shine tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqqi, saboda abin da suka sani na cewa wannan littafin gaskiya ne. Suna cewa, ya Allah, mun yi imani, mun yi imani, ka rubuta mu tare da wanda suka shaida. An ce wanda suka shaida, abin da ake nufi da shi a nan wajen, a waɗanda Annabi Isa alaihi salam ya nemi su yi shaida a kan zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a kan zuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan fassara ce, wannan fassara ce, amma za a iya fassara ayoyin kuma, domin in ka kalli ayoyin da siyaƙin da suka zo, wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqqi yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin wa ma lana la nu'minu billahi wa ma ja'ana min al-haqqi wa natma'u an yudkhilana rabbuna ma'a al-qaumi as-salihin فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين. To wannan in ka kalli siyaƙin, to yana da wata ma'ana mai girma kuma, shine wa idza sami'u ma unzila ila rasul. Idan suka ga abin da aka saukar ga manzanni, sai su riƙa cewa, Allah mun yi imani, Allah mun yi imani, da baki suke faɗi, Allah mun yi imani. Sami'u, sun ji, sun ji ne, sai kuma suna faɗi da baki, Allah mun yi imani. To sai Allah subhanahu wa ta'ala suna cewa amanna faktubna ma'a shahidi, ya Allah mu ma mun yi imani irin imanin wanda ya ji ya yadda.
Watan imanin kowa da kowa kenan, amawa. Imanin wanda ya ji ya yadda, amma mun yadda da gaske, shi ake ce ma ilmul yaqin. Mun ji mun yadda da gaske. Saboda haka ya Allah, faktubna ma'a shahidina, ka rubuta mu tare da wanda suka kai makami na ƙololuwa na imani, shine makamin shuhudi, makamin ganin ala'ullahi subhanahu wa ta'ala a cikin duk zarratul wujud, makamin da duk abin da suka gani suna ɗauke himmansu daga zahirin wannan abin, hankalinsu da himmansu yana komawa zuwa ga mahaliccin abin, yana komawa zuwa ga wanda yake sarrafa abin subhanahu wa ta'ala. Wannan makami ne maɗaukaki, shine makamin shuhud. Makamin shuhud, wata makamin wanda yake bautawa Allah subhanahu wa ta'ala kaman yana ganin Allah subhanahu wa ta'ala, an ta'budu Allah ka annaka tarahu. To sai su ce ya Allah, mun yi imani, ka rubuta mu tare da wanda suke irin wancan makamin nan tauhidin shuhudi, ba tauhidin mun ji mun yadda ba. Wannan makami ne. Qalu aman, mun yi imani, amma duk da haka ya Allah, ka ɗaukaka mu, ka rubuta mu tare da waɗancan maɗaukakan, tare da waɗancan maɗaukakan wanda suke makamin shuhud, wanda yake in ka lura da littafin Ibn al-Qayyim al-Allama Madarijus Salikin, gaba ɗaya yana magana ne akan wannan bambancin waɗannan makaman. Littafin gaba ɗayansa abin da yake magana kenan, bambancin waɗannan makaman, yaya mutum zai iya zama a makamin amawa, ya zai ɗaga daga makamin amawa zuwa makamin hasawa, ya zai ɗaga daga makamin hasawa zuwa makamin hasatul hasati. Makamin hasatul hasati, watan hasawan hasawa, shine makamin wannan shuhudi din. Faktubna ma'a shahidina din, wanda suke nema a rubuta su tare da su, to su ne hasatul hasati. Al'allama Shekul Islam Ibn Taymiyyah ma ya yi maganar su sosai a cikin littafin shi Kitabus Suluk a Majmu'ul Fatawa ko in aka duba Majmu'ul Fatawa, musamman Kitabus Suluk, ba shi kadai ba, littafai da yawa a ciki, amma dai musamman a Kitabus Suluk din ya tsawaita magana wurare da yawa akan wannan makami maɗaukaki din. Ina zaton aka duba mujalladi na 10, shine Kitabus Suluk din, shafi na 650, zaka ga yadda yake tafsil tun kafin shafin, amma musamman a shafi na 650 din ya yi tafsil mai girma akan bambancin waɗannan makaman, yaya wanda yake a imani irin na amawa yake imaninsa ya ji ne kuma ya yadda, yaya wanda ya ɗaga daga nan ya kai makamin iyan, yaya wanda ya ƙara ɗagawa daga nan ya kai makamin shuhud, makami na ƙarshe maɗaukake. To ala kulli halin, a wannan idan suka ji abin da Allah yake saukarwa akan manzo, sai su faɗi wannan, suna cewa wa malana la nu'minu billahi, na'am.
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين. Mukalli fassaran a yanda muke magana. Ta yaya wa ma lana la nu'minu billahi, ta yaya ba za mu imani da Allah, wa ma ja'ana min alhaqqi, kuma mu imani da abin da ya zo mana muka tabbatar gaskiya ne, wa natma'u ay yudkhilana rabbuna ma'al qaumi salihin, kuma mu kwaɗayi, kaga ba makamin su ba ne, ba makamin su ba ne, kwaɗayin makamin wasu suke yi, kwaɗayin makamin wasu suke yi. Wa natma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qaumi salihin, kuma mu riƙa kwaɗayin Ubangijinmu ya shigar da mu tare da waɗancan maɗaukakan, ba dan aikinmu ya zama irin aikinsu ba. Har yanzu dai ya shigar da mu, ya yi ilhaƙin mu irin na walladina amanu wattaba'atun dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min shay kullu imri'in bima kasaba rahin. Allah subhanahu ta'ala sai ya sadar da su. To wannan ma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qaumi salihin, sai mu zama muna kwaɗayin, muna burin a dama Allah subhanahu wa ta'ala ya shigar da mu tare da waɗancan maɗaukakan, duk da aikinmu bai kai irin aikinsu ba.
Asabahum Allahu bima qalu.
فأصابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين.
To alhamdulillah, ma'anar ta cika. Fa asabahum Allahu bima qalu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika jazaa'ul muhsinin. Ka duba, sai Allah ya saka masu da abin da suka faɗa, domin shi makaman guda uku ne. Akwai makamin faɗi, akwai makamin aiki, akwai makamin hali. Shine mutum zai wuce da ƙaul zuwa fi'il ko amal, daga amal zai wuce zuwa hal. Makamin na farko wanda muka faɗi, makamin amawan, makamin ƙaulu ne. Makamin hasawan, makamin amalu ne. Makamin hasatul hasati ɗin makamin hali ne. Hali ne, wato abin ya riga ya zama ɗabi'a, ya zama jikinsu, irinsu ko da za a ce ba lada sai sun bauta wa Allah. Ko da ba lada, ko da za a ce in ka bauta ba za a baka lada ba, in kai wa Allah biyayya zai bauta wa Allah. Saboda ya zama mashi hali, ya zama ɗabi'ansa, ya zama jikinsa biyayya ga Allah subhanahu wata'ala. To irin waɗannan su ne wanda ya zama su hal. Su waɗannan har yanzu suna makamin ƙaul ne, suna makamin faɗi ne. Sai ya sa Allah subhanahu wataala ya ce fa asabahumullahu bima qalu, sai Allah subhanahu wataala ya saka masu, ba bima amilu ba. A ka'ida kullum Allah yana sakayya bima amilal insanu ne, da abin da mutum ya aikata ne. Ko da ke malamai suka ce ana nufin irin su Mukhairiq, ko su malamai irin su Mukhairiq, irin su Najashi, wanda suka shiga aljanna ba tare da sun yi sallah sun yi azumi ba. To shi ma zai iya ɗauka. Sannan wannan ma'anan da muke magana na bambancin wato mutane a cikin makamansu, shi ma zai iya ɗauka. Fa asabahumullahu bima qalu, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masu da abin da suke faɗi. Duk inda ka gani Alƙur'ani, Allah yana sakawa da abin da aka aikata ne. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan Haka wa man ya'mal mithqala dharratin sharran.
يرى.
Man amila minkum man amila salihan falinafsihi wa man asa'a fa alaiha wa ma rabbuka bidhallamin lil abid. Haka dai ga sunan mabambantan ayoyi. Allah subhanahu wa ta'ala kullum yana ga mana aikatawa ne, amma sai a nan aka ce aka saka masu da abin da suka faɗa, saboda su ba su yi wani aiki ba. Ko aka saka masu da abin da suka faɗa saboda makamin su. Wa idza sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqqi ne yaquluna rabbana, yaquluna rabbana jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. Aljanna, jam'in aljannat dai mun san jam'in aljanna ne, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin su, suna dawwama a ciki. Sai Allah ya ce wa zalika jazaa'ul muhsinin. Ya ce wannan ba makamin su ba ne, saboda sun roƙa ne, wana ma'u an yudkhilana rabbuna ma'al qaumi salihina. Sun roƙa ne Allah ya shigar da su, ya haɗa su da salihai. Sai Allah ya ce amma fa wannan fa makamin muhsinai ne, wato makami na uku ɗin nan ko da aka lissafa, al-islamu, al-imanu, al-ihsanu, ba su ne makaman musulunci ba? Na ƙarshe shine al-ihsan ko? Shine kuma in ka ce ƙaulu da amalu da hal ɗin, shine in ka ce amatu da khasatu da khasatul khasati ɗin. To fa asabahumullahu bima qalu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa zalika. Yace amma fa wannan ba wai sakamakon matsayin su ba ne, sakamakon wanda suka roƙi a haɗa su da su ne. Wa zalika jazaa'ul muhsinin, wannan sakamakon masu makamin ihsani ne, masu kyautata aiki. Ina roƙon, an roƙi za a yi sallah ƙarfe 5:30. Ina roƙon a yi haƙuri mu je mu ƙaddamar da sallan janaza, sai ko mu dawo mu ci gaba da karatu don Allah.